Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Rabin Ilimi. Shiri ne wanda kuke aiko da tambayoyinku wanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa. Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, shi ke amsa tambayoyin da kuke aiko mana. Lambar da ake aiko da tambayoyi ita ce 08096399266. Malam ya shirya tsaf, kuma tambayoyin da muka tanadar domin karanto sa wannan rana sun kammala, amma kafin fara karantowa malam zai sallama a gare ku. Malam, barka da zuwa, sai a sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke nan Kano, Najeriya. Na'am.
To alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambaya ta farko a nan ya ce wato shi da matarsa, shin ya halatta ta sha al'aurarsa, shi ma ya halarta ya sha tata al'aurar? Daga wani bawan Allah.
A'udhu billahi sami'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Bayan haka, mai tambaya ta farko ke cewa ya halatta miji da mata kowa ya tsotsi al'aurar kowa? To, a shari'a dai babu nassin da ya ce haramun ne, babu nassin da ya ce haramun ne. Amma abu ɗaya ne, Alƙur'ani ya ce wa yuharrimu alaihimul khaba'is. Khaba'is abin kyama, najasa, haramun ne ka sha abin kyama, najasa. To lokacin da za ka tsotsi ainihin tsiraccin iyalinka ko ta tsotsi naka, shi zatin wannan ba ƙur'ani bai hana ba, hadisi bai hana ba, shi ne asali. Me yasa kuke haka? Don ku ƙarfafi junanku wajen ƙarfin sha'awa. Wannan ne babu komai. Amma duk da haka ba face aka yi sai an yi ba. Shi mai tambaya, idan an yi haka an yi haramun? Ba a yi haramun ba. Menene haramun? Kar wani ya sake sha wani abu ke fitowa a nan, shi wannan haramun ne, saboda me? Yana cutarwa. Kuma Qur'ani ta yake wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Duk abin da za ka sha ka cutu ko ka samu rashin lafiya ko ya hallaka ka, Allah ya ce shi wannan haramun ne kuma alfasha ne. Shine wala taqrabul fawahisha ma zahara min hawa ma badana. Amma gundarin zatin wannan babu nassin da ya hana, kamar dafa kan mace ko ta dafa naka, ko kafaɗarta ko kafaɗarka, ko hannunta ko naka, wancan ma duk sashin jikinku ne. Halal ne ko ta ina ka ji daɗi da matar da ka aura, halal ne ita ma matar ta ji daɗi da kai ta ko ina. In banda abaibe akwai inda aka hana a jikin matarka, shine ainihin duburarta. Haka kuma zamanin da take al'ada shi ma haramun ne. To in ka cire wannan annahayul zamani wannan hayul makani, sauran Qur'ani bai hana ba, hadisan manzon Allah ba su hana ba. Idan an yi haka an saba Allah? Ba a saba Allah ba kuma, wallahu alam.
Na'am. Mai tambaya ta gaba aka ce, asalan malam, shin idan mutum ya cuci mutum, Allah baya yafe masa?
Mai tambaya take ta gaba yake cewa idan mutum ya cuci mutum, wai Allah ba zai yafe masa ba? Eh, Allah ba zai yafe masa, saboda ai shi Allah ba haƙƙinsa ba ne ba. Akwai haƙƙin Allah a jiki, saboda Allah ya hana ka cuci ɗan uwanka. To wannan hana wadda ya baka hannu ba, ka shiga haƙƙin Allah. Sai ka ɗauke wa mutum babur ko mota ko keke ko kuɗinsa ko abinci, wannan haƙƙin Allah ba zai yafe maka ba. Amma shi Allah nasa ya ce kar ka sata, kayi, yana iya yafe maka. Amma na zatin bawansa ba zai yafe maka ba. Wannan na cikin sharuɗan tuba.
Suna nan, malam mai Riyadu Salihin ya kawo su sharuɗan tuba. Akwai raddul mazalim, wanda ka cuta sai ka maida masa haƙƙinsa. Amma dan istighfari, in ka kwana kana istighfari, Allah ba zai yafe maka ba, sai dai ya yafe maka shi nasa haƙƙin na ya ce kar kai sata kayi, to wannan rena shi da kai saban Allah ne. Amma abin da ka ɗauka na bawansa, wannan Allah ba zai yafe ba, sai ka biya shi. Manzo Allah ma da ya tashi hukunci sai ce na rantsa da girman Allah, don mai haƙƙi sai an bashi haƙƙinsa ranar alƙiyama. La tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama hatta yuqada li shatil jadha min shatil qarna. Na rantse da girman Allah, manzo Allah ba ko bai rantse ba, magana sa wahayi ce, amma ya ce na rantse da girman Allah, duk mai haƙƙi sai an bashi haƙƙinsa ranar alƙiyama. Ko dabba da dabba ce suka ci juna, sai Allah ya maida mata haƙƙinta, bare mutum da mutum. Wannan kuma shine, wallahu a'lam.
Fatima daga Bauchi ta ce suna tare da mijinta tamkar abokan gaba. Baya faranta mata sai musgunawa da wulaƙantawa. Kuma ta nemi me ya mata bai ba ta amsa ba. Shin menene matsayin wato aurensa a yanzu?
Fatima daga Bauchi take cewa ita da mai gidanta ba shiri, saboda haka bata san menene dalili ba, wai ba sa shiri kuma abin ya ɗanyi nauyi. Wai ya matsayin aurenku? Aurenku yana nan. Ai aure ba abin da ke kashe aure sai abu biyu: ko shi ainihin mijin ya ce na sake ki, ko kuma abu ya kai wajen alkali, alkali ya ce ya sake ki. In ba wannan biyun ba, wanda ya sai kashe aure. Ko iyaye ba za su kashe aure, sai dai su ba da ɗora ka hanyar da zai mutu, ko ɗansu ne su ce ya sake ki, ko kuma ya kai wajen hukuma, alkali ya sake ki in ya ga sharuɗa sun cika. Amma menene aurenku? Aurenku yana nan. Sai maganar zamantakewar ku, wannan kuma abin da na fahimta shaiɗan ne ya shiga tsakaninku, tunda dai ba auren dole kuka yi ba. Me ya haddasa muku wannan wahala? Ku nemo abin ku magance, ku zauna lafiya. In ba haka kuma Allah za ku ranku zai ɓaci, ku yi ta fama da zaman baƙin ciki, ƙarshe kuma ga sabon Allah. Wannan shine kuma, wallahu a'lam.
Idan mutum ya mutu kuma inda ya mutu babu jama'a sosai, za a iya kai shi wurin da mutane suke domin a yi masa sallah?
To, yake cewa idan mutum ya mutu a wani gari ko wata ƙasa ba mutane sosai, ko kuma muƙaddara akwai ba wanda za su yi masa sallah ko da mutanen ne, ko za a iya kai shi wani garin ko wata ƙasar? Eh, za a iya kai shi, ya halatta a musulunci. In ba a kai shi ba to za a bar shi ne? Ya halatta a kai shi. Wannan shine kuma, wallahu a'lam.
Maharazu daga Sudan ya ce, wato menene matsayin azumin wanda yake da cuta ta olsa? Yaya azuminsa?
Malam Maharazu daga ƙasar Sudan yake cewa wai yaya matsayin azumin mai olsa? Azuminsa yayi. Mai olsa ya ce baya azumi. Ai wanda ma ya fi olsa ma akwai azumi a kansa. Abinda Qur'ani yake cewa in rashin lafiya ta kai ba za ka iya azumi ba, ka ci ka sha ka yi magani, in ka warke karama. Amma ba ci aka yi mai cuta kaza kare azumi, babu inda Allah ya faɗi haka. Wanda ba zai iya ba ne ba. Wa kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Wannan ba ka da lafiya, kuma ko ba ka da lafiya shin za ka iya yi? Rashin lafiya ai suna ya tara, akwai rashin lafiya da wata ƙarama ce cutar, wata kuma tsakiya, wata sama. To almuhimmi dai idan Ramadan ya zo, mutane shaiɗan yana ba su goron gayyata akan olsa. Kowa sai ka ji ya ce olsa, olsa, olsa. Ita olsa duk ba ta san kowane wata ba sai Ramadan, daga shaiɗan ne. Akwai wani attajiri da ya sami nake to aka kalla ga azumi ya zo kuma ina da olsa. Na ce to ka je ka yi azumi na ɗaya, na biyu, na uku, olsa za ta gaya maka yadda za a yi. Ya je aka yi na ɗaya da shi, na biyu da shi, na uku da shi, duk ya je ya lafiya da ce kuna neman a baku fatawa, ku je ku kwanta ku ci ku sha ku ce olsa ce, ba ruwan olsa. Ai shi abin da Allah ke so ka yi gaba ba ka yi baya ba. In kana tsokano cuta sai ya ɗora maka cutar, amma kana fatan lafiya sai ya ƙara maka lafiya. Saboda ka almuhimmi malam daga Sudan, olsa ba ta hana azumi, amma in ta kai ka ji ba za ka iya ba sai ka bari ka ci ka sha ka yi magani, bayan sallah karama. Amma kafa hujja da olsa wannan ba hujja ba ce ba. Sai abu na ƙarshe, zan baka magani da sauran duk wanda ke jin mu. Ka samu kabewa, idan aka ɓare kabewa, wannan yanar da ke cikin kabewa da 'ya'yan da suke haɗe da wannan yanar, ka tattara su ka shanya su su bushe. Idan suka bushe sai ka niƙa su, ka kwankwatsa su zama gari, sai ka nemo madara ka zuba. Ka ci gaba da haka sai ka nemi ulsa ka rasa. Kuma duk wanda ke da ulsa ya riƙe wannan, insha Allahu Allah zai ba shi lafiya kuma wallahu a'lam.
Yana tare da matarsa amma ba ta yi masa biyayya. Idan ta ce in ya ce ta yi ba ta yi, in ya ce ta bari ba ta bari. Tana nuna kamar ba ta son sa. Malam, menene shawara?
Ya ce yana tare da matarsa, idan ya bata umarni ba ta ɗauka, in ya ce bari ba ta bari. Wai menene shawara? Shawara, ka yi mata nasiha. Na farko ka nuna mata muhimmancin aure fa ba ra'ayi ba ne, ibada ce. Idan ta ɗauki wa'azinka shi kenan, idan bata ɗauka ba je ka gaya waliyanta wanda ya aura maka ita. Insha Allahu ƙila in kai ba ta jin nauyinka, ƙila shi tana jin nauyinsa. In yi mata nasiha ƙila ta ɗauka. To sai kuma ƙarshe, abu na ƙarshe, ka sa ta makarantar islamiyya. Eh, ka sa ta makarantar islamiyya. Makaranta ita ce ke gyara ɗan adam. Karatu shi ke gyara ɗan adam. In dai za a yi karatu, abu ɗaya ne in ka ga bai gyara ka ba sai dai ka ki aiki da karatun. To me ya shawara? Ka ji yadda za ka yi, ka yi mata nasiha kai kanka. In ta ɗauka magana ta ƙare, in ta ɗauka ba ka gaya waliyinta, in ba ta ɗauka ba kai ta makarantar islamiyya, in Allah za ta daina kuma wallahu a'lam.
Salam, menene hukuncin mijin da ya yi jima'i da iyalinsa alhali tana janaba?
Yake cewa menene hukuncin mutumin da ya sadu da iyalinsa wai tana da janaba? To tana da janaba yake nufi ko tana haida yake nufi? Sai mu baka amsa biyun. Wanda ya sadu da iyalinsa idan tana al'ada, ita ce haida, in yana sane ya saba wa Allah, in yana sane. In kuma baya sane gaba ya kula. Allah ya ce kar ku kusanci iyalanku suna al'ada sai sun yi tsarki. Idan kuma lafazin da ka rubuto meye matsayin wanda ya sadu da iyalinsa tana da janaba, wannan ya halatta. Ya halatta wannan. Tana da janaba, mafarki ta yi, kaga janaba ta same ta, kai kuma sai ka zo da buƙatar ka, za ka iya saduwa da ita, za ka iya saduwa da ita, ya halatta. Kai mai gidan nata ne ka sadu da ita, ta samu janaba, to kuma sai kake so ka sake komawa, za ka iya saduwa da ita ba sai ta yi wanka ba, nan ma ya halatta. Har ma annabi rahama ce ake wanda ya sadu da iyalansa idan yana son zai koma mata to yayi alwala, alwala za ta ƙara maka ƙarfin jiki. Banda ya halatta daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma baka ma wani kiwon lafiya, kuma an baka maganin ƙarin ƙarfin jikinka, kuma wallahu a'lam.
Assalamu malam, na ji wani ya yi tambaya menene hukuncin wanda ya yi mu'amalar aure da matarsa a cikin Ramadan. To kenan malam, miji da mata ba sa mu'amala ta aure?
Yake cewa ya ji wani ya yi fatawa akan saduwa da iyalanka.
A nan ya ji tambayar da aka aiko.
To ya ji wai an yi magana akan kula amfani da iyalanka, saduwa da su da watan Ramadan. Wai da rana.
Wanda suka sadu da rana.
To wai me yake yana so ya ce gaba ɗaya duk watan Ramadan ne? A'a, ba haka ba ne ba. Ana magana ne a da wuni da rana, ba da rana ba, daga huduwar alfijir zuwa faɗuwar rana iyalinka haramun ce a gurinka ka sadu da ita. Duk haƙƙin nan naka, haƙƙin Allah ya fi naka, ba kai ka halicce ta ba, wanda ya halicce ta dan ta bauta wa Allah ainihin ya halicce ta. Duk wanda ya sadu da iyalansa ainihin da azumi daga huduwar alfijir zuwa faɗuwar rana ya saba Allah. Amma da dare wannan halal ne kamar ba Ramadan ba. Rana ai shi azumi yana da alaƙa ne da huduwar alfijir zuwa faɗuwar rana, amma in dare yi ma an koma asali babu komai. Ƙur'ani ya faɗa, fakulu wa sharabu hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Rana ta faɗi, ku ci ku sha ku kusanci iyalanku har zuwa huduwar alfajir. Alfajir na dab da huduwa, to shikenan hukunci ya shiga, daga nan kuma sai rana ta faɗi. A nan ne aka hana, wancan kuma ya halatta kuma wallahu a'lam.
To masu kallon mu, kada ku manta shirin Rabin Ilimi kuke kallo wanda muke karanto tambayoyinku daga nan ɗaki wato Matashiya TV. Za ku iya aiko mana da tambayoyinku ta hanyar kiran wato aiko da saƙo ta WhatsApp ko message a kan lamba 08096399266, ko kuma wato Kuna da damar tallata hajarku a ciki ko kuma ɗaukar nauyin shirin. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Thank you.
To, mai tambaya ta gaba ya ce, Asalam, tambayarsa ita ce, wato malam yana neman mata ko yana neman auren mata guda biyu, kuma duka yana son su, shin zai iya auren su gaba ɗaya?
To, yake cewa yana neman auren mata biyu lokaci ɗaya. Wai a musulunci ya halatta ya aure su lokaci ɗaya? Ya halatta, ba biyu ba ko huɗu za ka iya auren su lokaci ɗaya. Abin da ma Qur'ani yake cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna, da biyu ya fara, wasu la sawaru ba, ku auri biyu, ku auri uku, ku auri huɗu. Fa in kiftum Allah ta'dilu fawahidatan, in kun kasa jin tsoron ba za ku yi adalci ba ku ɗauki ɗaya. Tambayar ka ya halatta ka auri mace biyu lokaci ɗaya? Ya halatta, uku, huɗu, a ɗaura maka aure da su na farko, auren farko a ɗaura maka aure da mata huɗu, in ikon ka ya kai da lafiyar jikinka da wadatar ka gurin Allah ya halatta, kuma wallahu alam.
Na'am. Mai tambaya ta gaba ya ce, akwai wata da take son sa kuma yana son ta, sai dai ba musulma ba ce, shin zai iya aurenta? Daga Sani Benin.
Sani daga Benin yake cewa akwai wata tana son sa kuma ba musulma bace ba, tana son ta aure ya aure ta, wai zai iya aurenta? Amsa, za ka iya aurenta, kuma musamman kace tana son ta musulunta. In ka musuluntar da ita, ka aure ta don musuluntar da ita, to aurenka yana cikin auren da ya fi kowane aure daraja da tsada. Li an yi hadiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'ami. Allah ya shiryar da mutum ɗaya ya zama musulmi ta hanyar ka ya fiye maka jajayen raƙuma. Kamar yanzu wannan za ka ce ya fi jib jib ɗin da kuke fahari da su a duniya. Manyan kaddarori su ne jajayen raƙuma. To Allah ya shirya da mutum ɗaya sanadinka ya musulunta ya fiye maka tarin waɗancan. Tambayar ka ya halatta, banda ya halatta ma sai Allah ya baka lada, kuma wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba daga wani bawan Allah ya ce, malam, menene matsayin waɗanda suke sallah a rarrabe ba tare da sun yi sahu ba saboda corona?
Yake cewa menene matsayin masu sallah a rarrabe ba sa haɗa kafa saboda corona? Eh, illa aka ce saboda corona illa ce. Ad-darurat tuhillu ba'd al-mahzurat. Lalura na halatta wani abun da aka hana. Wani na cikin abun da shari'a ta yi afuwa. Shari'a ce ta yadda ba raba sahu ba idan lokaci ya kai ma kasa zuwa masallacin ya kama, shari'a ta yadda. Ai maqasidu shar'iyya al-islahu bainan nas. Manufan musulunci gyara cikin jama'a. Kuma tun daga asbab, kuma sababin nan a fili na duniya.
Ya halatta. Sallah a gurin Allah kamar kun haɗa sahu ne. Ba kai ne ka raba sahun ba, lalura ce ta raba maku shi. Kai aikin ka daban, kuma aikin da Allah ya daban. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Kuma inna Allah rafa'a ala ummati khata wan nisyan wa masukrihu, wannan tilas aka yi maku. Ya halatta akan makalla, kuma sallah ta yi, kuma wallahu alam.
Tambaya daga Umar Musa Damaturu, jihar Yobe a Najeriya, ya ce malam, menene hukuncin wanda bai yi sallar azahar ba sai ya zo ya tarar ana sallar la'asar, sai ya bar sahun la'asar, daga baya ya zo ya yi azahar?
Umar Musa daga Damaturu ko? Yake cewa meye matsayin wanda bai yi azahar ba, ya ga ana la'asar ya shiga, daga baya zo ya azahar din ko? Yayi akan makalla. Innamal a'malu binniyat. Da la'asar da azahar sifar su ɗaya, raka'a huɗu ne, ana zaman tsakiya, in an yi raka'a biyu duk kalar su ɗaya.
Amma tambayar da yake shine ya bi la'asar sannan ya zo ya yi azahar daga baya. Na'am.
Ni haka nake nufi.
Na'am.
In ka bi la'asar da azahar yayi, in ka bi azahar da la'asar yayi. Sai da sun haɗu a kaifiya, raka'a huɗu kowace da zama tsakiya, duk wacce ka bi waccan yayi. Ina fata an fahimta. Me bambancin su? Innamal a'malu binniyat, can wajen niyya Allah zai raba ku.
Na'am. To idan kuma ya kasance niyyar la'asar yayi, daga baya ya zo ya yi azahar fa?
Duk yayi.
Na'am.
Innamal a'malu binniyat, ai innama adatu hasar. Niyyar dai taka ce gurin Allah.
Na'am. Za a iya yin la'asar kenan sannan a yi azahar?
Za a iya yi.
Na'am.
Eh, za a iya yi.
Na'am. To mai tambaya ta gaba ya ce malam, yana kiran matarsa a bidiyo tana nuna masa tsaraicinsa, shi ma ya nuna mata nasa. Kowa har ya samu biyan buƙata. Shin hakan ya halatta? Daga Ahmad Libya.
Ahmad daga Libya yake cewa za ka iya tura ma, yana tura matarsa tsiraicinsa, ta turo nasa, har kowa ya biya bukatarsa. Wai ya halatta? Baya halatta a karma kalla. Saboda me yasa baya halatta? Saboda tsanin na'ura da ke tsakaninku. Da kai da ita ne ba komai, amma tun da akwai na'ura a tsakiya shine haramcin. Wannan na'ura za ta iya kai ma wani, yanda ta kawo maka za ta iya kai ma wani. Wani ya ga tsiraicinka ko nata haramun ne.
Na'am.
Da babu tsanin na'ura, kai da ita babu komai, ya halatta. Amma in kun matsu ko kai ka matsu ka je ka same ta ko ta same ka, wannan shine kuma wallahu a'lam.
To da wannan ne muka kawo ƙarshen karanto tambayoyin a wannan rana, da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya, Allah saka da alkhairi. A masu kallon mu, tambayoyin da muka samu damar karantowa kenan a wannan rana. A wannan lokaci malam za ka yi sallama ga masu kallon mu zuwa mako mai zuwa.
To dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo nake cewa Allah ya sa kun fahimci saƙon nan daidai, kuma Allah ya sa ku fahimce shi a daidai. Allah ya sa mu aikata daidai, manzon Allah ya fahari da nura ranar alkiyama. Sai lokaci na gaba insha Allah za mu ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A shirin Rabin Ilimi kenan. Lambar da za ku iya aiko da tambayar ita ce 08096399266. A madadin wanda ya sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, a Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo mai wa'azi da sulwa hukumar Hizba ta jihar Kano, shi ya amsa tambayoyin da kuke aikowa. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.